يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Passport na yau.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Yau muna 10 ga watan Ramadan. Allah maɗaukin sarki ya amsa mana. Alhamdulillahi, ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya ma ɗan adam ba sa ƙirguwa. Daga cikin ni'imomi da Allah ya nuna mana shine ganin maimacin wannan watan da muke gani. Saboda sai mutumin da Allah maɗaukin sarki ya zaɓa shine zai ba shi dama har ya iya riskan wannan lokacin. To muna fata Allah ya ba mu dama mu yi amfani da daman da ya ba mu na kaiwa wannan lokaci, mu samu riba na wannan wata na Ramadan. Alhamdulillahi, kamar yadda muke karatu cikin Suratul Baqara, yau za mu tashi aya ta 84. Idan muka juya baya jiya inda muka tsaya, mun tsaya inda Allah madaukin sarki yake ba da labari alƙawuran da Bani Isra'ila suka ɗauka tsakaninsu da Allah madaukin sarki. A ƙarshen magana Allah madaukin sarki yake gaya musu su tsaye da sallah su kuma ba da zakka. Kuma daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce duk wannan alƙawuran da suka ɗauka ɗin sai suka yi tutsu suka wargazar da alƙawuran, ba su bi alƙawarin ba. To kaga ba wai ana karantar da mu tarihi ba ne kawai yadda muke faɗa kullum, dole akwai abin da Allah maɗaukin sarki yake so mu ɗauka ya zama mana wa'azi. Saboda ai duk mun ga ba su gama da duniya lafiya ba. Duk wanda yake so ya gama da duniya lafiya, to alƙawarin da ya ɗauka wa Allah, to dole kawai ya ce ya yi yadda zai yi ya kawo yadda zai cika wannan alƙawari. Idan muka koma cikin wata sura, Allah maɗaukin sarki yana cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal ko fa abaina an yahmilnaha. Allah maɗaukin sarki ya ce mun bijirar da amana wa sammai da ƙasai ko wal jibala da duwatsu. Kaga duk wayannan da aka yi lissafi gaba ɗaya babu tsaron ɗan adam a ciki ko. So da Allah ya bijiro musu da amanan ya ce to ga amana fa Allah zai baku, fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi, suka roƙi alfarma suka ce ya Allah wallahi ba za mu iya ba. Fa ashfaqna minha, suka nemi a tausaya musu, wallahi ba za su iya ba. Sai me ya faru? Wa hamalaha al-insan, dan adam ce a mu a ba mu kawai mu za mu iya. Shi yasa Allah madaukin sarki ce innahu kana zaluman jahula. Lalle dan adam ɗin nan da kuke gani ya kasance mai zaluntan kansa ne, kuma wato Mai jahiltan al'amura ne, ko kuma duk inda jahilci ya kai, to ɗan adam ya kai wurin. To saboda idan ka dubi girman ɗan adam, ba za ka ma iya haɗa shi da ko itace ba, haka ne? Ba za a iya haɗawa ba. So amma kaga su da yake Allah Maɗaukakin sarki yadda ya tsarinsa, gashi ya yi ɗan adam ɗin shi ne ƙarami a cikinsu, kuma ya zo shi ne yake juya su. Yanzu ɗan adam shi ne yake da zai iya harba kumbo ko wani jirgi a ce ya tafi can sama ta kaza, idan ya sama kai faɗin sama a je a yi kaza kaza, duk da je suna cewa sama suke zuwa. To haka tunda mu taɓa zuwa ba za mu iya tabbatarwa ba. To a cikin abubuwa na taɓa jin wani sharhi da wani farfesa yake ya ce, kai abin da ka karanta shine zaka ce ka je wuri kaza, kuma sai kaga kaman iya ilimi ka kai wajen ilimi. To amma Allah maɗaukin sarki ya riga ya rufe ƙofa, ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, yana halittan abin da ma ba ku sani ba. Kaga kenan har ka gama bincike bincikenka ka ƙare baka isa ka iya discovering irin halittu da suke bayan ƙasa ba, da kuma abin da Allah ya yi a sama. To kun ga girman sammai da ƙasai ɗin nan duka, da kuma abin da Allah ya sa a cikinsu, wanda duk wahalanka neman abin da ke tsakanin sama da ƙasan ne kake yi. Amma Allah Maɗaukakin sarki da ya bijiro da amana ta wannan, gaba ɗaya suka ce ya Allah a tausaya mana, wallahi ba za mu iya ba, mu abin tausayi. Ɗan adam kuma ya ce a haba, me ma ya fi shi sauƙi, a bani. To ya karɓa. Saboda haka already ya riga akwai alƙawari a kanmu, kamar yadda doka take cewa ne, wai rashin sanin doka wai ba excuse ba ne, yadda ake faɗa ko duk wanda ba za ka zo ka ce a ni to wallahi ni ban san an hana tsayuwa a nan, ni ban san doka kaza ya ce kaza ba. Aka ce kawai don ma baka sani ba, ka duba irin ja'irci irin na ɗan adam. Shi Allah madaukin sarki ba saboda adalcinsa ba bai kama ka sai fa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba ma mutane azaba sai mun aiko musu da manzo. Duk wani abin da Allah zai faɗa na dokan shi sai ya saukar da shi kuma ya sa a karantar da kai. Sai dai ka taka dokan Allah akan ka ƙi karatu ko kuma ka sani ka take. Amma shi bature a rules ɗinsa, shi rashin sanin doka ba shi ba excuse ba ne. In kai laifi kawai za a hukunta ka ne. Shi bai da wani excuse da shi a wannan ai bai sani ba. Ina fata ana fahimta. So gaskiya in ɗan adam irin gatan da Allah ya masa ba kaɗan ba ne. To kaga duka wayannan abubuwa aka ce su tsaye da sallah, su ba da zakka, gaba ɗaya Allah ya ce summa tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Gaba ɗaya kawai kuka juya baya, face kaɗan ‘yan mutane kaɗan ne a cikinku da ba su bijire wa Allah ba, amma sauran duka sun bijire. To kaga wannan labarai da ake karanta mana ba ana ba mu labari kawai ba ne, mu ɗin ma fa akwai alƙawarin a kanmu. Saboda haka Allah ya ba mu daman sauke wannan alƙawarin. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa har yanzu, shi yasa daga cikin method ɗin da'awa ko method ɗin calling attention ɗin mutane shine ko mace ne kuka samu matsala da ita, ita za ta iya cewa wani ka tuna fa na maka kaza, na maka kaza, ka tuna lokacin da aka yi kaza da kaza na maka kaza. Kai ma za ka iya cewa ki tuna fa na miki kaza. To Allah madaukin sarki, Qur'ani ya zo da method ɗin nan saboda mai a nuna maka muhimmanci a tunatar da kai fa abubuwan da Allah madaukin sarki ya yi maka. To shine ake bin wannan method. Allah madaukin sarki yana cewa wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, Allah madaukin sarki ya ce wa iz akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, ku tuna lokacin da muka karɓi alƙawari daga wurinku na cewa ba za ku zubar da jininku ba, ai la yaqtulu ba'dukum ba'da, kar shashinku su kashe shashi, wala yukhrijuhu min manzilihi, kuma kar shashi su fitar da shashi daga gida, wala yuzaharu alaihi, kuma kar wani shashi su taimaki wani shashi saboda a cuci wata shashi. Ina fata ana fahimta. Duk wannan abubuwa da ake lissafawa fa ana so a ma waye ne, ai ba wai Allah ba ne yake so a yi masa saboda ƙaruwansa. Kaga doka ne ya kawo na yadda zai kare rayukansu, su kare rayukansu da kansu da kansu, haka ne? Sa'an nan kuma su kare gidajensu, su kare mutuncinsu. To amma duk wannan abun fa an kasa samu su yi biyayya ga wannan. Wa zalika anna ahli milla millati alwahida bi manzilati nafs alwahida. In kuna gida ɗaya ko kuma kuna ƴan uwa, to ai gaba ɗayan ku kawai mota ɗaya kuke. Ba za a ce a wannan don ka kashe ƙani ba damuwa yayan, a duk abin da ya taɓa ɗaya ɓangaren ai ya taɓa ɗaya ɓangaren. Ina fata ana fahimta. To duk cikin dokoki da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su kenan na cewa kar wani shashi na ƙabila su kashe shashi, ko kuma wani mutum ya kashe wani mutum, kuma kar wani ya yi amfani da ƙarfi ya fitar da wani mutum a gidansa, haka ne? Sa'an nan kar wani shashi su taimaka wa shashi a zalunci wani shashi. To amma duka wannan abun ba a samu aka bi doka ba. Me yasa Allah madaukin sarki yake so ya hana ɓangare kaza su zalunci ɓangare kaza, ɓangare kaza su zalunci ɓangare kaza? Saboda a zauna lafiya kuma a fitarwa da kowa haƙƙinsa. Kuma Allah madaukin sarki yana nuna musu mahimmancin cewa gaba ɗaya kawai fa ‘yan adam musulmai ‘yan uwan juna ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin muminai a cikin soyayya da take tsakaninsu da tausayin da take tsakaninsu da kuma kaman a ce connection da yake tsakaninsu na jini, bi manzilatil jasadil wahid, kaman jiki ɗaya ne. Ijashaka minhu ud, idan ɗaya gefe na jiki ya samu matsala na ciwo, sauran ma gaba ɗaya dole zazzaɓi kawai ya rufe shi, kuma dole bacci ya ɗauke masa. Babu yadda za a yi mutum ya ce a kawai bai da lafiya, ciki na ne kawai yake ciwo, kuma a ce wai kana bacci normal in dai ciwon cikin ya riƙe ka. So dole kawai za ka ga in farce yake maka ciwo to jijjikinka ne. To haka musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ba a son mutum ya zalunci ɗan uwansa, kuma ba a so ka haɗa ƙarfi da wani ɓangare don ku cuci wani ɓangare. To haka kullum ana nuna mana haƙƙi na zamantakewa. Kwanciyar hankalin ɗan adam da lafiyansa shine wani abu mafi mahimmanci wajen Allah Maɗaukakin sarki. Duk dokokin nan da yake sawa kuma ba wai fa yana sa mana Don shi wani yana da wani ƙaruwa ba ne a wurin shi, a'a, yana sa mana ne saboda ya kare mutuncinmu kuma ya kare zamantakewa da za mu yi. Amma wannan duka fa Allah maɗaukin sarki ya ce a summa aqrartum wa antum tashhadun. Bayan kun yi ikirari, kun san haka fa, kun tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ɗin, wa antum tashhadun, kuna shaida akan haka, kun san haka fa, amma duk ba ku iya bin wannan alƙawari. Ai thumma aqrartum bi ma'rifati hadha al-mithaq wa sihhatihi. Duk wannan abin da Allah ya faɗa kun yi ikirarin cewa kun san wannan alƙawarin da Allah Maɗaukakin sarki kuka ɗauka masa, kuma kun san ingantaccen alƙawari ne da kuka ɗauka, kun san kuma wannan kuna nan aka yi wannan alƙawari. Duk da wannan abin da kuka sani fa, ba ku bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ba ya yi muku bayani a kai, ko kuma dokokin da Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa muku. To wannan kaga wani abu ne da abun mamaki ne da ɗan adam. In kuma ka san ɗan adam, ɗan adam ba abun mamaki ba ne, don ɗan adam dama abin da ya saba yawanci za ku yi abu da mutum, gashi kun yi, gashi har da shaidu ma, wani lokaci ya zo ya warware, ya ce shi wallahi ba haka ba ne, shi ba ku yi haka ba. So a Ibnu Abbas ya ce abin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan ayoyi, Allah maɗaukin sarki ya ba su labarin ayyuka na Bani Isra'ila da suka yi wanda ya haramta musu a cikin Attaura, littafinsu, ya haramta musu zubar da jini, kuma ya farlanta musu idan aka yi yaƙi tsakaninsu, in aka kama kaman hostages, ne ake kiran hostages da wannan, ko aka kama bayi, ko idan aka kama bayi a tsakanin wannan suka kama ɓangaren nan, wannan suka kama ɓangaren nan, tunda ɓangare biyu ne tsakaninsu, to akwai ɓangarori guda biyu ne wanda suke faɗa da juna. Akwai Banu Ƙainuka a cikin Bani Isra'ila kenan, amma su Banu Ƙainuka ɗin nan su abokanan Bani Khazraj wa Nadir ne wa Quraiza anam wa Nadir. Su Ƙainuka akwai wata ƙabila ta Banu Khazraj da kuma Banu Nadir. To su ƙawaye ne ko kuma abokanai ne, tare suke. Wa Quraiza, su kuma Banu Quraiza hum hulafa'ul Aus, su kuma abokanan Bani Aus ne. Ina fatan ina ga ana ganewa. Idan wani abu ya faru tsakanin Bani Aus wal Khazraj ko na yaƙi, to sai Banu Qainuqa tare da Khazraj da An-Nadir sai su kuma sai su taru, sai su zo su taru wa ɗaya ƙabila. Ina fata ana fahimta. So ɓangarori ne kaga kaman ƙabilanci ya shiga ciki kenan, wanda suka fi shiri da juna sai su aukawa ɗaya ɓangaren gaba ɗaya, sai su nuna musu ƙarfi, bayan kuma a cikin Attaura an hana musu wannan, an haramta musu. Kuma sun san a cikin Attaura idan aka yi yaƙi har aka kama hostages, abinda Allah ya farlanta musu shine su je su yi negotiating, kaman a saya kenan, su fanshe su kenan. To amma madadin su yi haka, wani lokaci su kawai sai su tashi kawai sai su haɗa kai sai su auka ba ɗaya ɓangaren, su kama su, bayan kuma bayin da aka su karɓi mutanensu, sannan kuma su auka wa ɗaya shashin kuma wanda suka kama mutane. Kaga kenan ba su yi keeping abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa masa na dokoki kenan. To shine mala yake ba mu labari, yake cewa al'ausu wal Khazraj ahlu shirkin. Su Bani Khazraj wal Aus so mutane ne mushrikai, ya'buduna al-asnam, awthan, suna bautatawa kaman gumaka kenan. Wala ya'rifuna jannatan wala nar, su ba su san ma akwai wani wuta ba, san akwai wani aljanna ba, kuma ba su san akwai tashin kiyama ba, ba su san kuma bayan sun mutu Allah zai tashe su ba. Su ba su yadda da wannan ba, ba ruwansu da wani littafi.
Ba ruwansu da wani wannan halas ne, ba ruwansu da wannan haram ne. Idan aka yi gama yaƙi, kawai abin da suke yi shine kawai sai su kama bayi. In suka kama bayin, kawai sai su yi yadda suka ga dama da su. To amma tunda akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya tsara na cewa kar su auka ma wa'incan idan aka yi yaƙi, to ba sa yadda, ba za su bi wannan ba. Kawai sai su taru su je su auka su zalunci wa'incan. Idan kuma aka zo maganan mutanensu da suka kasa kwashewa, to nan sai su shiga negotiating, sai su koma abin da Attauran ta shar'anta na cewa mutum dole ya je ya sayi bayin, misali a 'yantar da su kenan, ko a karɓe su a hannunsu, su biya diya su karɓe su. To kaga suna amfani da wani ɓangare, wani ɓangare kuma sai su ƙi amfani da shi. Inda ya musu daɗi, inda aka fi ƙarfinsu su yi amfani da Attaura, inda kuma suka fi ƙarfi su yi amfani da ƙarfinsu. To shi ne Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa a fatu'minun? Ok, na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce a fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Shin za ku yi imani da shashin littafi, wani hukunci da Allah maɗaukin sarki ya yi a ciki, sannan ku kafircewa wani shashi? Kamar yadda rayuwarmu ta zama yanzu, za ga mutum za ka iya riƙe wasu abubuwa a ce kana yi, waɗansu kuma sai ka ce kai ba za ka yi su ba. An sha abubuwa da yawa yanzu, ko kaman wani abu, akwai abin da muka taɓa gani da husuma ta haɗa wani da wani, ya ce zai je kotu, sai wacce ce a shi kar a kai shi kotun musulunci, a kai shi kotun gargajiya. Na ce shi nan ya fi so. To kaga a fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd kenan. To haka a cikin ayyukanmu za ga wani yana sallah amma baya zakka, wani kuma yana zakkan amma baya azumi, wani yana kaza baya kaza. To fa duk ya shiga ciki. Baya da za a yi a ce mutum ya zaɓi inda ya fi so kawai ya yi aiki da shi ya bar sauran. Sauran kuma me? Kaga akwai matsala kenan. So shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa cikin addini, a cikin Alqur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, ko ya ayyuhal, akwai inda yake udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin addini gaba ɗaya. To kaga su wayannan abin da suke yi, sai su zaɓi inda ya musu daidai sai su yi aiki da shi, inda kuma suka ga yafi ƙarfinsu, to shi kuma sai su jawo littafin Allah a ciki. To kamar yadda muke faɗa kullum ne, misali yanzu maganan abubuwa da suke faruwa da mu na maganar rashin lafiya, kaga muna da Islamic banking, kowa ya yarda da shi kuma akwai tsarinsa. To amma ba a da Islamic medicine officially, kuma abu ne wanda ya yi watching mu kullum muna faɗa, amma shi sai a bar shi a ce a ai wannan kowane magani ma kawai mai kyau na musulunci. To kaga banki, wanda yake da lafiya ne yake zuwa banki, yake bin tsarin banki, amma lafiyan ita ce priority. To kaga shi yasa muke kira kullum, muke cewa dole ita ma wannan addinin namu a kawo mata tsari na kiwon lafiya. Idan har ƙur'ani zai zo ya ce waraka ne ko daga cututtuka, hadisan Annabi su zo su ce babu wani ciwo da aka saukar da shi sai da aka saukar da maganinsa, haka ne? To yawanci kuma duk karatu da ake yi na likitancin ba wai ana zuwa a karanta Alƙur'ani ko hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, haka ne? To su waye ya kamata su zauna su ciro waraka da yake cikin Alƙur'ani da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam? Su masanan littafin ne ya kamata su yi. To tun da ba su yi ba, an bar shi haka, to shi yasa wanda ba su da ilimin suka shiga, da abin da yake na gaskiya Islamic medicine da wanda yake na ƙaryan duk suna cin kasuwa a ciki.
To wanda Allah maɗaukin sarki ya saukar da Ƙur'ani da hadisai, ya ce Ƙur'ani waraka ne, annabi ya ce babu ciwon da babu waraka a cikinsa. Sa'annan ɓangare na Orthodox suka zo da abubuwan da babu waraka a ciki, suka ce kaza da kaza, shuga, hawan jini, HIV, babu maganinsu, su sai dai a yi managing ɗinsu. Haka ne? To tun da wannan ya zo da waraka, kaga kenan har yanzu da sauran aiki. To sai ya zama wanda ba su je suka yi karatun warakan ba sun ɗauki advantage, suna cewa suna da magani na Islamic medicine. To tunda kuma su malamanmu masana littattafan ba a ba da mahimmanci na ɓangaren jinya ba, wanda za a ce bari a fitarwa da mutane da shi ba, to kaga shi yasa wa'incan suka yi taking advantage sake da aka yi a ɓangaren can. Misali, to kaga abu ne da ya kamata a duba, kullum muna faɗa, amma fa sai wanda Allah maɗaukin sarki ya buɗe zuciyarsa, saboda abu ne wanda an riga an yi nisa a ciki. Shi yasa ko kwanaki na ji da yawa wasu malamai suna fitowa suna ce ba wani Islamic medicine, ƙarya ne, babu kaza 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 kaza. To kullum abin mu sai ya ba mu dariya kuma sai ya ba mu ciwo. Misali, abun tausayi ne. Ƙur'ani ya ce waraka ne shi, annabi ya ce babu ciwon da Allah ya kawo ba saukar da maganinsa ba. To in ba a samu aka fitar da wannan ba, malamai suka yi relax ba su fitar ba, don dole su ɗin ne za su yi wannan aiki. To in ba su yi ba kuwa, to wanda ya zo yana yi bai kamata su ce ƙarya ne babu ba, sai dai su ce ba yadda yake yi ya kamata a yi ba, a gyara mishi. Shi yasa lokacin da aka zo muka zo zama, an ce misali yanzu maganan sikila, wanda ba a so in faɗa, amma ni ko ina na samu zan faɗa, saboda ai ina da base, ina da hujjoji. Sikila dai bature ya yadda cewa babu waraka, kawai ba ta da magani. Haka ne? Orthodox ma sun ce ba magani. Wanda suke yi misali na wasu ɓangarorin ma duk yawanci za ga sun tafi cewa ba magani. To kai da ka zo ka samu magani kuma ba kai kake test ba, bature shi ya fitar da abin da za a yi test, me za a ɗiba a yi test, kuma a ina za a sa shi, kuma ya zai yi a gane wannan SA ne wa AS ne, wannan SC ne, wannan SS ne, duk shi ya faɗa fa. Ko bayan da ya gama ya ce to wannan babu magani, ba a canjawa, karwa ne ya auri AS, kar ya auri AS, kaza kar ya auri kaza. Aka zo aka zauna haka, haka ne ana yi. To sai aka samu wani kuma sai ya zo sai ya ce to a kawo mun SS din. Aka kawo, kuma ya je ya yi test a wajen wanda suka ce ba magani, ba a canja. Aka kawo shi, aka ajiye result, aka ce eh to ga wannan, kowa ya shaida SS ne. Mutum ya sha magani, ya sha magani, ya sha magani, can ya koma wajensu, aka sake aunawa, aka ce a'a, ya aka yi kuma AS? Aka ce kai, kuskure ne, a canja wani wuri. Aka canja, aka je, aka je, aka je, sai aka zo aka ce kai to kawai bai mu dai mun san baya canjawa, kawai ƙila kawai matsalan daga injin ne. Misali abin da ake yi kenan, sai a ce wa wai ai mistake ne aka yi, kuma ana tafiya akan haka. Amma fa inda ka je duka za ka yi aure, aka ce ana danna maka wannan AS, wannan AS, shikenan an ɗaga aure. Amma shi wannan za a iya zuwa SS din ne, a je a sake aunawa, a ce kuma AS ne, a ce a kawai kuskure ne kawai, kaza kaza kaza. Da Allah wannan abun akwai adalci? Yanzu wanda ya ce babu SS ba zai canja ba, kai ba test kake ba, aka kawo maka shi, ka ba shi magani ya sha, ya je ya canja misali. To tun da shi ɓangaren shi ya ce ba a canjawa, ɓangaren Orthodox ai an yadda ba a canjawa, hakan ne ko? To shi kuma ƙur'ani da hadisi ya ce babu maganin da babu. To ina ne ya kamata ka danganta kanka? Inda suka ce ba maganin kaza ne aka samu, ko kuma inda aka ce gashi akwai magani?
Kuma ba a iya gano maganin ba, aka zo ana bin dokan Turawan cewa AS ba zai auri AS ba, kaza kaza. Kai ka zo ka kawo solution, kuma a ce wai a wai ai karkace wai maganinka na musulunci misali. To kun ga akwai contradiction a cikin wannan abubuwa da yawa. Kuma daga cikin abin da ke bamu mamaki shi zaka ga ana ta fatawa kawai za a ce AS ba zai auri AS ba, a kaza kaza kaza. Amma yawanci maganganun da muke, likitocin ma fa da kansu wasu sai dai ga likita ya zo ya lallaba ku, kuna gani ai, su zo su karɓi magani abin su je su ci gaba da harkokinsu. Suna nan kuma can ana nan ana ta test, ana sawa mutane wani abu daban. Su waɗanda suke da responsibility na cewa kai wannan da aka ce AS ba zai auri AS ba, ya zo ya fito yana cewa yana canjawa, to a matsayinmu na malamai bai kamata a bar shi ba. Ya kamata a zo a zauna a tara mishi jama'a da likitoci, a zauna da shi a ga wani base yake da shi, wani hujja ya kawo mana result da ya canja, kuma ya kawo mana patient ɗin. Saboda me? Saboda kaga idan muka samu wannan, kaga daga nan ba za a ƙara raba mana circular a masallaci cewa dole sai an yi test ɗin genotype kafin a yi aure ba. To amma kaga duk an ƙi yin wannan, kawai sai dai a je a yi a ce ina result ɗinku. Kuma an fara da abu ɗaya, kowa ya san da HIV aka fara da ita. Kafin a yi aure dole sai an checking in mutum yana da HIV kaza kaza, tunda dai ita ba ta da magani. Kuma wanda ake zuwa su yi a ɗaura auren ko su hana auren, wajen wa'anda su ne masu ilimin da suka karanta annabi ya ce babu ciwon da bai da magani. Ban san ko kuna gane bayanin nan ba. Kaga kuwa wanda ya karanta annabi ya ce babu ciwon da bai da magani, kaga kuwa bincike ne ya kamata ya yi fa, ba wai kuma ya tsaya a kan wanda suka ce babu maganin kuma su kawo plan ya ce yana bin plan ɗinsu. To kaga kullum abin da muke gaya wa mutane kenan. Wani lokaci sai an je a ce wani muna da su da yawa, wannan ce mishi AS ne, AS ne, daga baya a ce ashe ma bayan wancan ta yi aure a ce ashe dama mistake aka samu. To idan mistake aka samu ma, waye ya kamata ya ɗauki mataki akan mistake da aka samu? So saboda haka daga cikin wahalan da muke sha shine su Orthodox sun ce ba maganin kaza, ba maganin kaza. Mu kuma wani lokaci sai kaga Allah ya ba mu dacewa an yi magani. To in muka ce a wannan maganin na musulunci, a ce a ƙarya ne, ba Islamic medicine. Amma kuma akwai Islamic banking, an yadda da shi, ana promoting ɗinsa. To shi Islamic medicine mu da muke yin ko ba ma yin daidai, to ya kamata a kira mu ne sai a gyara mana. Amma aƙalla aƙalla abin da ya kamata a yi kenan. So kullum shi yasa muke jan hankalin mutane cewa maganan especially abin da ya shafi su genotype, wannan gwaje-gwaje, ba wai mun ce kar a yi ba, amma abu ne da ake da solution, kuma abin da ake yi ba shine daidai a ce wai an hana kaza da kaza ba. Idan akwai waɗanda suke da solution, in dai da gaske ake ana so a taimaki al'umma ne a fitar da su daga ƙangin da suke ciki, to sai a bincika, sai a samu a ba da solution, permanent solution, ba a dinga bi. Ina nan kwanaki a wani babban asibiti aka kira ni, wani likitoci ne ga Idris su suke riƙe wayan, suka kira daga Bauchi ne ma cewa su sun ji ina claiming kaza kaza, so saboda haka su suna so za su haɗa patient a zo bincike kaza kaza. Na ce musu ni abin da nake so ku yi shine ku haɗa patient na sikila a wurinku. Idan kuka haɗa, ni zan zo in muku bayanin yadda nake yi. In na muku bayanin yadda nake yi, daga nan sai a gwada wa'ancan ɗin a tabbatar su sicklers ne, sai kuma mu mu ɗora su akan magani mu, sai a yi monitoring ɗinsu. Sai suka ce a'a, ai ba a san maganin ko yana da illa ko bai da illa ba, kaza kaza. Sai nace to ni abin da zan yi shine ku zo wa'anda na yi jinyan suka warke, suna nan suna da result a asibitoci, file ɗinsu na tun da kuma suka sha magani suka je daga baya suka ga an warke, a je a auna organs ɗinsu, su hantansu da kidney su, a ga function ɗin kuma a ga result ɗinsu. Kaga ai daga nan an raba musu kenan. To along the line Sai suka ce za su nemi ma volunteer, su za su yi voluntary su ɗauki nauyin ɓangaren wasu. Na ce to ni ma zan ɗauki cikin mutanen, zan ɗauki nauyin guda biyar in ba da maganin free a yi jinyansu. Sai na ce amma a cikin team ɗinku da za a sa, ni ma ina da medical doctors wanda zan sa, sai a yi monitoring ɗin tare. Ga su Idris sun sani har yau. So kaga in muka yi magana sai su fito a social media kamar za su cinye mu, duk barazana ne. Zan bi su in ce to wane e turo number, mu za mu zo mu nuna a yi ma, sai ka ji mutum shiru. Sai ya ce mutum ya ce maka a firamare ce ai shi ba gwamnati ba ne, shi ma aiki kawai yake. To amma za a iya zama a yi ta abubuwa wanda bai kamata. So gaskiya akwai matsala a rayuwarmu, sai dai muna fatan Allah maɗaukin sarki ya gyara mana. To kar mu zama cikin afatu'minuna bi ba'dil kitab, za ku yi imani da shashi na littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku yi kuma ku kafirce wa shashi. Qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalik, duk wanda yake yin haka, yayi imani da wani ɓangare na Allah maɗaukakin sarki ko na littafin Allah maɗaukakin sarki ko na umarnin Allah maɗaukakin sarki, ya kafirce wa wani ɓangaren, to bai da wani sakamako a cikinku illa khizyun fil hayatid dunya. Sakamakonsa shine taɓewa a cikin wannan rayuwar duniya. Ya shiga cikin taɓaɓɓu. Duk wanda aka ce ya taɓe kuma, to kaga ya gama yawo kenan. Malam ya ce bi sababi mukhalafatihim shar'a Allah wa amri, saboda sun saba wa shari'an Allah da kuma umarnin Allah. To ba wai ta tsaya nan ba kawai a ce sun taɓe a duniya ɗin, sun sha wahala, sun bari ba, a'a. Allah ya ci gaba da cewa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Allah madaukin sarki ce ranar tashin kiyama kuma bayan sun mutu aka yi tashin alkiyama, Allah madaukakin sarki zai mai da su zuwa ga mafi tsananin azaba. Jaza'an ala mukhalafatihim kitabillah alladhi bi aydihim. Mala ya ce sakamako ne kai su wuta da za a yi shine sakamakon saba ma littafin Allah da ya ba su wanda yake hannunsu. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah madaukakin sarki saninne ne, bai zama ya rafkana game da ayyuka da suke yi na munana ba. So kawai barin su ake, ana ba su, ana ɗaga musu ƙafa. Saboda menene? Saboda Allah madaukin sarki yana tara su. Wa umli lahum. Shine ko da muke yara zaka ji iyaye in mutum yana laifi, wallahi ina tara ka, ran da na kama ka, zaka ji ana irin wannan. To ran da mutum ya shiga hannu kuma daga nan kaga ya shiga wani abu daban. So jama'a mu yi ƙoƙari kullum shi musulmi ya dinga neman ya zai yi upgrading ɗin imaninsa, ya zai yi upgrading ayyukansa na imani. It's very important. Wannan su ne yani za su taimaki mutum, kuma su ne za su baka kwanciyar hankali, kuma su ne za su baka tsira. Duk rayuwar duniyar nan kamar yadda na faɗa ranar yanzu, duk azumin nan da muke, za ka ci kaza, za ka ci kaza, kana so ka ci kaza, in aka sha ruwa minti 30, awa ɗaya, duk abin da aka tara maka ba kai saka ci gaba da ci ba. Kai daga minti 10 ma za ka zama confused. Sai dai ka ci wannan kaɗan, ka ci wani abun kana ji kana ganin sama, haka za ka bashi. To me daɗin duniya? Za ka ci kaɗan ya ishe ka, gashi kana kallon abin da ka fi so, ƙila ya ka ci wannan ka cika ciki, a sake kawo wani abin da ka fi so, ko ba inda za ka sa shi. To amma aljanna fa, thumma la yamutu fiha la yahya, ba a mutuwa a ciki, a wuta kai ba a mutuwa a ciki kuma ba a rayuwa. To me yake yi kenan? To duniya kuma lahira kuma khalidina fiha, a cikin aljanna har abada, ba rashin lafiya, ba komai, ba damuwa, ba hawan jini, ba kaza, ba kaza, ba ciwon kai, komai gashi. So Allah madaukin sarki ya ba mu daman rabauta da aljanna. Allah madaukin sarki ya ba mu daman gyara zukatanmu. Insha Allah za mu tsaya nan, in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya yafe mana, ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.